Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Na san an miki kuskure, amma za a gyara insha Allahu. Ta ce a'a, ni babu wanda yake min kuskure ba daidai ba. Don haka Amira ta gama wanka ta koma ku zauna sai kun fi samun farin ciki. Ya ce haba Safiya, ki manta da komai, don Allah zan zo yau mu tafi. Ta ce kar ka zo don ba zan koma ba. Ta katse wayar ta ajiye. A yadda take ji ba ta ƙi yau ta koma yau ɗin ba, amma tana so ta ƙara lokaci saboda ya ƙara natsuwa. Ta yi sa'a kuwa bai zo ba. Washe gari ƙarfe 9 na safe ya mata waya ba ta ɗaga ba, ya mata text ya ce mata ta ɗauki wayar, Na'ima ce aka neme ta tun sassafe da ta fita siyan waina ko ta zo wajenta. Sosai ta tsorata da ganin saƙon. Don haka da ya kira ta ɗauka ya ce Na'ima ta zo? Ta ce ba ta zo ba. Na'ima ba lallai ta gane gidanmu ba daga gidan Hajiya tun da kaga ba sosai muke zuwa da su ba. Ya katse wayar ya bar ta da tashin hankali. Wajen azahar ta kira shi yana ɗagawa ya ce Safiya, don Allah idan kin san ta zo ki faɗa mana, ni ban ce zan karɓe ta ba amma hankalinmu zai kwanta. Kin ga 'yar uwarta jikinta ya birkice, yanzu ma suka tafi asibiti da Mariya, mu kuma muna ta yawon station. Sosai hankalinta ya ƙara tashi, ta katse kiran ta fara hawaye. Ya sake kiranta ta ƙi ɗauka. Umma ta leƙo ta ce mata za ta fita, ta ganta riƙe da waya tana kuka. Umma ta yi murmushi a zuciyarta ta ce au, abin ya zo kenan. Don ita a yadda take lura da Safiya tuni ta fara marmarin komawa gidanta. Ta yi musu shiru ne ita da Baba don kar a ce korarta take yi. Ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna ta ce Safiya, me yake faruwa? Kukan me kike yi? Safiya tana shisheƙa ta ce Na'ima ce ta ɓata kuma da Kausar ba ta da lafiya yanzu jikinta ma ya motsa sosai saboda ɓatan Na'ima. Umma ta ɗauko salati ta dire ta ce Na'ima ta ɓata garin ya kuma tun yaushe? Ta ce yau da safe yake faɗa mini, tun sassafe da ta tafi siyan waina an zagaye ko'ina har yanzu babu ita. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ga ƙaddara. To ai sai ki taso mu je ki tafi kan ita ma Kausar ɗin ta yi haɗiyar zuciya ta mutu. Yarinya an raba ta da 'yar uwarta da take gani take jin daɗi, ita ma yau babu, gashi ba sabo suka yi da dangin nasa ba, sai a samu matsala. Kin ga shi yaro bai san babu ba. Tashi ni ma da fita zan yi amma ki yi gaba, bari na ƙarasa girkin nan sai mu je gidan Hajiya. Safiya da ta fi tunanin Na'ima amma da ta ji haka sai ta ga tabbas gara ta fara zuwa wajen Kausar ɗin ita da take hannu. Don Hausawa sun ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Hijabi kawai ta zura ta ɗauki wayarta, sai kuma ta tuna ba ta san ma a wani asibiti suke ba. Ta kira shi ya ɗaga ta ce zan je ganin Kausar ɗin, suna wani asibiti ne? Ya ce ni ma gani nan a gidan Hajiya na zagayo na ji ko da wani labari, bari na zo sai mu tafi. Ya ɗan jima kafin ya ƙaraso har ta ƙagauta ta kira Baba ta yi masa bayani, shi ma hankalinsa ya tashi ya ce zai kira Salisun. Tana ganin kiransa ta san ya ƙaraso ta fita da sauri ta hau babur ɗin suka tafi. A kallo ɗaya shi ma ya bata tausayi duk ya firgice. Tsoro ta ji ma kar ya faɗi a babur ɗin. Bata ce masa komai ba sai da suka fara nisa ya ce yanzu ma yaya ta kira ni wai sai an kai takardun haihuwar Kausar kwanaki kin karɓa ko? Safiya ta ce eh, suna ɗakina. Ya ce to mu biya ta gidan mu ɗauka sai mu wuce. Bata ce komai ba suka ci gaba da zura gudu tare suka shiga gidan. Bayan ya buɗe yana.
Yana kiciniyar shiga da babur ya ce, "Kin san yanzu ɓarayin babur sun ƙara ƙaimi, da sun faki ido sai dai ki ji tir har sun kai Ƙaraye." Ita dai bata kula shi ba. Ya buɗe ɗakin nata tare suka shiga, ta doshi inda ta san ta ajiye kai tsaye ta fara dubawa. Cak ya tsaya ganin ya cire riga ya ajiye yana zare dogon wando, ta yi zaton kaya zai canza. Ta ce, "Ha, dama da kayanka a ɗakin nan?" Ya ce, "Ga ki kuwa, ai ke ce manyan kayana. Wannan da nake sawa sunansu tsumma." Yana murmushi ya nemi katifa ya kwanta. Ranta ya fara ɓaci da abin da yake yi. Ta ce, "Haba don Allah, wai me kake nufi ne?" Ya lumshe ido ya ce, "Zo ki ji mana, 'yar ƙanwata." Safiya mamaki daskarar da ita lokaci ɗaya, takaici ya rufe ta kenan. Buƙatarsa ta fi zuwa asibiti duba yaransu, kuma a tunaninsa za ta dawo yau ne da har zai wani tuɓe shi ga mai gida. Ranta a ɓace ta ce, "Wai me kake nufi?" Ya buɗe idanuwansa masu cike da kewarta da kuma buƙatuwa ya ce, "Ai kin gane." Ta juya za ta tafi, ya tashi da sauri ya riƙo ta ya rungume ta ta baya yana ajiye numfashi. A hankali ya ce, "Ban yi tunanin zuwa ranar da ƙanwata za ta gaji da yayanta ba. Safiya, ina son ki, na yi kewarki. Don Allah kar ki sake tafiya ki bar ni. Ashe ƙarya nake da na ce zan jure." Jikinta ya sanyi lokaci ɗaya, ita ma ajiyar zuciya ta sauke tana jin ashe matuƙar kewarsa da kewar farin cikinsa da yake yi mata. Rungume da ita, hakan ya tuna mata rayuwarsu ta baya. Saukar hawayenta ya ji a hannunsa, ya juyo da ita suka yi kallon juna, sai ta kau da kai tana ƙoƙarin dakatar da hawayen. Ta ce, "Mu tafi asibitin, kar su jira ka." Ya ce, "Safiya, ke ce lafiyar Kausar, ke ce lafiyar Na'ima, haka ke ce lafiyar Salisu ɗinki. Don haka Kausar ta samu lafiya, Na'ima kuma an ganta cikin aminci. Saura ni sai ki saita ni." Sai yanzu ta gane ainihin kan game ɗin, ta rasa takamaimai abin da take ji a zuciyarta. Ta zare hannunta daga nashi ta nufi hanyar barin ɗakin. Ya dawo da ita ta fisge da faɗa ta ce, "Kar ka sake mini haka da bugar min da zuciya za ka sama wa kanka mafita. Duk wasan kwaikwayon da za ka yi kada ka sake saka wa 'ya'yana a ciki, saboda bayan iyayena ba ni da wanda ya fi su. Kar ka sake mini haka, ka ɗora wa 'yarka cutar ƙarya, ka janyo wa karka, ka jiyo wa 'yarka masifa, ka yi mata fatan ɓata, saboda ko me zai same su ba ka da asara ko?" Ta yi murmushin takaici ta ce, "To dama me zai dame ka tunda kana da maganinka? To su matan ni ban raina su ba, saboda haka sun fi min kowa. Kar ka sake haɗa plan da su, gidanka kuma ba zan dawo ba." Ta juya za ta fita, ya riƙo ta yana murmushi. Sam bai ji haushin maganar da ta yi ba, yau wani birge shi ta yi sosai. Idan ya cire sabon halinta na faɗa sai ya ganta kamar Safiyarsa ta wancan shekarun, 'yar ƙanwarsa. Ya ce, "Yaya bai kyauta ba, ƙanwar yaya ta yi haƙuri ko kuma ta yi masa hukunci, amma kar ta sake barin shi da tuna alƙawarin nan." Ya ƙarasa magana kamar ƙaramin yaro, wanda hakan ba komai ya ƙara mata ba sai jin haushin abin da yi da kuma wanda yake yi a gabanta. Ya ƙara yunƙurin fita, ya saka sakata ya janyo ta har katifa ya ce, "Babu fa inda za ki je Safiya, kin dawo ɗakin ki." Tana hawaye ta ce, "Yau da ka buƙace ni ko? Matarka ba ta yi tsarki ba har yanzu ko?" Ya ce, "Haba Safiya, me kike cewa ne haka? Kin san dai duk wacce zan so a bayan ki take. Ke ɗin ce dai kuma wallahi ke ce gidan nan. Ni na kasa ganewa kanki ne tunda na yi aure Safiya, kamar kin manta da yadda matsayinki yake a wajena. Wallahi babu abin da ya ragu ko abin da kika gani ina miki ne wasu lokutan ni ma bana jin daɗi a raina. Ni ina gama asiri aka mini wallahi. Idan ba haka ba, ta ya mace kamar ki, namiji da kansa babu wani motsi zai ce tafi gidanku? Ki yi tunani fa. Wallahi akwai ayar tambaya a lamarina. Hakan kwanaki fa na yi mafarkin wasu tsuntsaye wai ga su suna ta shawagi a kanki. Idan na zo ɗaukar su sai su kawo mini caki. Ke kuma kina ta kuka kina kiran yayanki. Mafarkin nan ya firgita ni, shi ya sa na ce gara ki dawo don ban san halin da kike ciki a can ɗin ba." Ranta a ɓace ta ɗaga masa hannu ta ce, "Don Allah ya isa haka, ai ni ina da fassarar mafarkinka." Ya natsu ya ji me za ta ce, shi babu wani mafarki da ya yi, kawai gyaran hanya yake yi wa don ta zauna. Ya ce, "To ina sauraron ki." Ta ce, "Zan fara maka ta ƙarshe.
Da ka ce ba ka san a wane hali nake ciki ba, to zaman gidanmu ya fi mini nan daɗi akan zaman gidan nan saboda a can babu mai takura mini. Ƙalau nake rayuwata, ban rasa komai ba, ba kamar yadda ka sani ba ne a baya. Yanzu komai ya canza, don haka kar ma ka sake tunanin ba zan ji daɗi a gidanmu ba. Yana ta gyaɗa kai kamar ƙadangare. Ta ce farkon mafarkinka kuma su waɗannan su tsuntsayen a zahiri maza ne. Don kuwa don zamana a gida suna ta inkiya suna kawo hari saboda sun zata saki na kai. Kai kuma da kake son ɗaukaka suna cakinka. To ina ga nan gaba idan ka rabu da ni za ka gane muhimmancina, sai ka dawo kana son ka gyara kuskurenka. Lokacin wasu sun yi mini ƙawanya kuma da ka tuna mafarkin da kyau za ka ce ina kiranka. Gaskiya ba zai zama haka ba, sai dai idan yayana nake kira. Tunda ta ambaci maza fara'ar fuskarsa ta ɗauke, ya ji kamar ya buge bakinta har sai jini ya yi, amma ya daure don ya ga gudun ruwanta. A fusace ce kenan Safiya. Maza kika je kina kulawa da aurenki ko? Ta ce Allah ne shaidata, ban kula kowa ba, na dai fassara maka mafarkinka ne. Ya tashi ya saka kayansa ya fice daga ɗakin rai a ɓace. Da makulli ya rufe gidan ya tafi gidan Hajiya, zuciyarsa babu daɗi. Lallai Safiya ta gama canzawa. Bai taɓa zaton idan ya lallashe ta za ta cije ba, sai gashi neman ƙure duniyarsa ma take yi, ko ma menene ba zai bari ta koma gida ba. Haka kuma ba zai sake lallashinta ba, su zauna a duk yadda ta zaɓa. Ta je sanda ya rufe gidan da makulli kuma da bai rufe ba ma ita ma ba ta da niyyar komawa gida. Abin da bai gane ba yanzu ta gane matsayinta a wajen shi, ba zai ƙara yi mata daɗin baki ta yarda ba, duk da ba wai ta daina jin ƙaunarsa ba ne, amma a wannan abin da ya yi mata yau rainin hankali ne mai zaman kansa. Za ta zauna ko don 'ya'yanta, amma sabon zama saboda ta miƙe ita babu wanda zai sake mayar da ita karkatacciyar kuka. Tana zaune Baba ya kira ta, ta ɗaga ya ce ina kiran Salisu a kashe. Ta haɗe yawun bakinta cike da ta ce eh, yanzu ya fita daga gidan. Ya ce nan gidan ya zo? Ta ce Baba babu wanda ya ɓata fa, kawai saboda na dawo ya yi hakan. Baba ya murmushi ya ce yanzu kina gidan nashi? Ta ce eh. Ya ce ina yaran? Ta ce ina jin ɗauko su ya tafi. Ya ce to Allah ya rufe asiri, ki yi haƙuri kin ji ko, ku yafi juna. Ta ce to. Suka ajiye waya. Yana zuwa gidan Hajiya ya tarar bata nan, ya sallama a maƙota inda take je ake ajiye yaran. Aka fito da su ya ɗora su a babur suka taho gida. Yana ƙarasowa tun kafin ya ajiye babur suka shiga ɗakinsu. Cikin jin daɗi Kausar ta yi kan Safiya ta zauna a kan cinyarta tana jin yadda ta yi kewarsu, sannan ta kalli Na'ima da ta tsaya daga gefe kamar baƙuwa tana ɗan murmushi. Ta miƙo mata hannu ta zo ita ma ta zauna, sai hawaye ya zubo mata, tausayin yaran ya ƙara kama ta. Ta ce na dawo, ba zan sake tafiya na bar ku ba, kun ji ko? Ko kun fi so na bar ku? Suka girgiza kai alamar a'a. Ta tashi ta yi musu shimfiɗa, ta shimfiɗa musu tabarma a waje, ta hau gyaran ɗaki. Kafin ta gama ya fita ya yo cefane ya dawo ya zauna a gidan da alama yau ba zai je kasuwa ba. Tana gamawa ta yi musu wanka ta canza musu kaya, sannan ta shiga ta gyara kicin ɗin don shi ma ya yi ƙura. Sai yamma sosai ta gama girkinta mai rai da lafiya, don kaji biyu ya haɗo da su cefanen. Ita ma ta yi kewar dafa kalar abincin da take so. Gidan iyayenka ba gidanka ba ne, a gidanka ne kake da 'yancin dafa son ranka. Gidan iyaye kuma su ke da zaɓi tunda gidansu ne ba naka ba. A tare suka ci abinci da yaran bayan ta kai masa nasa, babu wanda ya jira sai dare saboda dukansu ba su samu natsuwar cin abincin rana ba. Har gara yaran sun sha garin kwaki a gidan Hajiya ta ajiye su cikin yaranta ta kwanta suka yi bacci mai daɗi da sakewa sosai. Ba ta je ɗakinsa ba, shi ma bai neme ta ba. Washe gari ta gaishe shi, ta haɗa masa abin karyawa ya ci ya ƙoshi don ya yi kewar abincin gidan. Kullum sai dai ya ci wainar siyarwa ko shayi a gidan Hajiya in dai ba teburin mai shayi ya je ya ci indomi ba. Bayan ta gyara gidan. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Mun gode.